Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
اللهم اني اسالك من خير ما تعلم.
آمين.
واعوذ بك من شر ما تعلم.
آمين.
واستغفرك من كل ما تعلم.
آمين.
انك تعلم ولا نعلم وانت علام الغيوب.
آمين.
سلام قولا من رب رحيم، سلام على ابراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على نوح في العالمين.
آمين. آمين.
سلام على آل ياسين، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
آمين.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
آمين.
Allah ya kare ka.
آمين.
Allah ya kare ka kai da al'umma. Kai da magoya bayan ka wanda kuke wannan aiki na gaskiya don kwato 'yancin talaka da kare rayukansa da dukiyoyinsu.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara dafa maka. Su kolo da suke a Kaduna, za Abdulrahman, su ma Allah ya ƙara kare su.
Amin.
Allah ya kare su, ya ƙara maku ƙwarin gwiwa.
Amin.
Kuma ina kira ga shugaban ƙasa, ya Allah ya ƙara man lafiya, sannan ya sa idanu komai da mazauninsa, an sa kuturu an kwata saɓale. Do Allah do Annabi, muna ƙara faɗa, mu ba sai mun ma maimaita ba, a ƙara Abba Kyari girma ya kai ƙololuwa, domin dama a Najeriya ai su biyu ne, da shi da ke Idris. Sun yi a FBI, sun yi a CIA. Kuma shi Abba Kyari shi ne the most dangerous detective police in the world. Allah ya kare kai, kare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Laifi da ake zargin Hushpuppi shine yana satan dukiyar jama'a ta amfani da yaudara ta hannun intanet. Shin Abba Kyari akwai wata hanya ta amfani da intanet ta sata dukiyar jama'a a zamani wanda ya haɗa kai da Hushpuppi suka aikata? Ko kuma akwai wani ɗan Amerika da aka cuta, ko banki ko kamfanin Amerika wanda aka samo cewa Abba Kyari yana da hannu wajen taimakawa Hushpuppi a wannan satar? Abin da ya kamata hukumomin Amerika su gabatar wa gwamnatin Najeriya kenan. Akan wannan gwamnatin Najeriya za ta iya ɗaukan mataki, ba kuma irin matakan da ake ɗauka ba. A ɗauki mutum, ba ma Abba Kyari ba, a ce an miƙa wa gwamnatin Amerika ko wata hukuma Amerika. Na farko yana buƙata a bi hanyoyin shari'a. Babu wanda yake da ikon yi haka sai kotu a Najeriya ta yadda cewa bisa doka na ƙasa da ƙasa wane ya aikata laifi, a kawo shugaban kotu cewa ƙasa kaza tana tuhumarsa, kuma idan aka ba da wannan mutumin zuwa wancan ƙasar zai taimaka wajen wato yanke hukunci akan wannan shari'a. Kotun Najeriya ita za ta duba ta tabbatar da haka shine daidai, sannan ta ba da umarni a tafi da shi. Wannan umarnin kuma babu wanda yake da ikon ya tabbatar sai shugaban ƙasa, shine kawai zai ce mun yarda a ɗauke shi a kai. Amma hanyoyin da ake bi tun yanzu shine ana zargin mutum. Mun san cewa idan ana zargin mutum kuma zargi yana da ƙarfi, akan dakatar da shi daga aiki. To amma akwai gaggawa na hukumomi su riƙa fitowa suna bayani wanda bai dace ba. Ko da shekara ɗaya za a ɗauka ko shekara 2 a yi ma Abba Kyari adalci, ya kamata a yi. Ba abu bane na gaggawa an dakatar da shi, an kafa hukuma, ana neman a yanke hukunci cikin kwana 5 ko kwana 7. Rigimar abin nan na wani mai yau shekara yau shekara an yi hukunci, harka ce ta cikin gida. To akwai ƙasar da za ta nemi a ɗauko wani daga ƙasar ta ya aikata laifi kuma ga shaidu, amma yanzu misali
Ya wataƙila ya biya ɗin ta daɗe tana binciken.
Yaushe ta daɗe tana bincike? Yaushe aka kama Hushpuppi ɗin nan ne? Yaushe aka kama? Shin FBI ne ta ce a miƙo mata, ko kotu ce a ƙasar Amerika, a jihar California, a Columbia ta ba da umarni? Ai kotu ce, ba wai FBI ba ce. FBI tana ɗaukan umarnin kotu ne domin ta.